Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Samarin Shaho kashi na 32. Wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Dariya Zalla TV domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Idonta ne suke cike da hawaye, ta shiru ta sunkuyar da kai tana neman nutsuwa ma kanta. A duk labarin da ta bayar bai son tuno da yadda komai ya fara tsakaninta da Yazid ya sa ta sake shiga wani irin hali na ruɗani a kansa. Ƙwarai kuwa ba za ta iya gaya mishi shakuwarsu da abubuwan da suka yi tare ba. Abin da ya fi baƙin ciki ma a ciki shine ta so wani namiji a lokacin da ba sa tare. Hawayen da take ɓoyewa ne suka zubo tun yana tambayar ta mene har ya shiga damuwar shirin da ta yi masa cikin wannan yanayi. Cikin lallami da bugun zuciya ya ce, "Sara, akwai matsala ne? Ko na faɗa miki abin da baki so ne? Me kike kuka? Ki faɗa mini. Kin san za ki iya faɗa min komai, don Allah ki ci gaba." Kallon fuskarsa ne ya sa ta kasa furta masa komai, sai rawa jikinta yake. Ni isa sai ni. A duk lokacin da na zo da magana aure kenan Sara ba ta karɓan shi. Zuciyarsa sosai ya shiga duhu don ya ga hakan tattare da ita. Amma haka ya daure ya ƙyale ta ta yi sallar magariba da isha'i ta ɗan nutsu. Sannan suka sake dawowa nan, yanzu kam ta sauya diresin ɗinta. Farin vel ne ta lulluɓe jikinta da shi a kan dogon rigarta multicolor. Don dole ta sake wani make-up ɗin sabida ya taya ta ɓoye kukan da ta ci a ɗaki. Hakan ya ɗaure mai kai sosai. Cikin ruɗanin amsar da za ta bashi ta zauna a gaban shi. Me yasa ma na tuno da labarin haɗuwarmu da shakuwarmu da Yazid a gaban Mahfud? Gashi yanzu karo na biyu Mahfud yana son ya gina rayuwarsa da ita. Ta san kuma abin da ya sa ya nace yake so ya ji amsarsa kenan. Cikin sauke ajiyar zuciya ya shiga mata nasiha, yana daɗa jaddada mata cewa ba zai taɓa wasa da farin cikinta ba. A duk wannan ɗin hukuncin da ta yanke shi zai karɓa. Kar ta yi shakkar gaya masa, sai dai ya bayyana mata shi ma ita kaɗai yake so a rayuwarsa, kuma yake muradin zaman tare da ita. Idan da so ran shi ne zai so Allah ya bashi ita kamar yadda yake so ɗin. Yanzu kam ta san Mahfud da gaske yake a kanta, zai iya yin komai ma domin ya ga ya same ta, amma ba ta son ta lalata masa rayuwarsa da tunanin wani ɗa namiji a ranta. Da ƙyar ta kwaɗo nutsuwa ta fara masa bayanin wanda mafi akasari shirme ne duk mai maimaita kansu take. Sai ya gane kamar yanzu tsoron bashi zuciyarta take ji, abin ya zo masa da sauƙi da bata furta ba za ta aure shi ba kai tsaye. Ta roƙe shi ya bata nan da wani lokaci kafin ta nutsu. Ba tantama ya amince da hakan, shi kam a shirye yake da ya jira ta ko cikin wani hali ne. Shi ya shiga bata ƙarfin gwiwa da shawarwari akan kar ta gaza wajen bin abin da take so har cikin ranta. Kar ta yanke shawara sabida tausayi ko biyan ladan wani abu. Zaman aure ba a yi masa haka, wannan rayuwa ce ta zaman har abada. Babu wanda ya isa ya ce zai iya zama ta lami lafiya babu saɓani, sannan sanin hakan sai Allah. Shi dai ya zaɓe ta ne tsakanin shi da Allah kuma baya son su rabu, da haka suka rabu ya koma gida ya kintsa kanshi. Ko waya ba su yi ba saboda ita kam ta daɗe cikin tunanin yadda za ta warware matsalolinsu baki ɗaya. Haka suka kasance cikin satin gaba ɗaya ta yi sanyi. Bayan Hafsat babu wanda ya san me ke damunta. Babban abin da ke daɗa ruɗa ta shine wai yaushe Yazid zai dawo ne. Ita ta kasa rashin shi. Ganin Mahfud tana ganin wasu abubuwa ne ke daɗa taɓarɓare mata.
Tana jin tausayinsa, shi kuwa baya gajiya. Sosai ta shiga damuwa, wani bin shi kansa baya gane ma mood ɗinta. Yanzu ta riga ta sa a ranta cewa dawowar Yazid ne zai ba ta amsar da za ta ba Mahfud. Amma ta kasa sanin yaushe ne za a ce mata Yazid ɗin ya dawo. A kullum sai ta soma shiga jikinta tana jan jiki da Mahfud, sabida ta samu nutsuwa. Ganinsa da jinsa yana sa ta ji kawai kamar ta amsa masa a wuce wajen, koma mai zai faru sai dai ya faru. Amma har za ta iya hakan kuwa? Ta san idan suka auri juna da Mahfud farin ciki duka nasu ne. Wata amma kuma ba za ta iya cutar wani ba, gwara ta warware duk abin da ta ƙulla kafin ta yi alƙawari zaman amana da ƙauna ma Mahfud. Haka aka ci sati guda. Da ya ga tana ɗan bashi wani kulawa ne ya sa ya daina takura mata. Sai tana buƙatar sama yake zuwa ya same ta. Hafsi kuwa kullum a bata shawara take kan ta amince da Mahfud. Kawai Allah zai sassauta mata damuwarta akan Yazid ɗin. Amma ta ce sam dole ne ta jira. Hakan ya sa ta daina jin shawarar kowa sai na zuciyanta. Sati 2 kenan da zuwan Mahfud Legas, ranar Alhamis da yamma sai ga Yazid ya shigo gidan. Gidan shiru ne saboda babu kowa har yanzu. Ga Hajiya Bila ta matsa sai Mahfud ya gaya mata wa yake gani a garin nan tun da ya zo yake fita. Shi kuwa sai ce mata yake ya kusa ya faɗa mata. Har take ganin kamar wani abu na daban ne baya so ta sani. Hakan ya sa sai yake bin Sara akan ko gaisawa ta zo su yi da hankalinsu ya kwanta. In ya so idan ta amsa shi zai faɗa musu daga baya komai da komai, amma ta ƙi sam. Tun safe yau ɗin ma ya je ofis, still ta ƙi ta bashi fuska hakan. Yanzu ba ta son tana ganin sa don ita kaɗai ta san me take ji a zuciyanta. Bata damu ba da duk sanda ta ji da muryarsa ne sai ta shiga halin jin ta amsa masa bukatunsa a take. Bata jajirce ba ta son ta yi abin a gaggauce yadda zai jawo musu fitina a nan gaba. Yau har Hafsi sai da ta jawo shi rashin bashi kulawar da ta yi, rashin nuna ɓacin ransa, sai da yau ta ga rashin jin daɗin a fuskarsa ƙiri-ƙiri. Sara ta birgice kuma ba ta son ta rasa shi, sai dai kawai ba ta faɗa ba ne kamar da can. Haka ya haƙura ya tafi gida ya sa a ran shi, tunda ta ƙi amincewa ta bi buƙatun nashi. To zai lallaɓa su mom kawai su ƙara masa lokaci, shi ma har sai ya samo amsar shi. Da ya tafi sosai Hafsi ta ruɗe ta ta rufe ta da faɗa, amma ko a jikinta abin na damunta sosai, amma sai take ganin hatsari ne babba ta amince nan gaba ma dukansu. Har yanzu Sara na cewa tana son Yazid kuma ta san Yazid yana son ta. Kawai dai tana so ta samu tabbaci ne kafin ta amincewa Mahfud. Tsaba Hafsi ba ta ji daɗin abin ba, ko jiranta ba ta yi ba ta koma gida wajen ƙarfe 7 na dare yammacin ranar. Yazid ya gaji da jiran 'yan gidan nasu ya fito zai fice kenan. Sai ga hon ɗin motar su Mahfud. Tsayawa ya tunanin ma ko mom ɗinsa ne, ana buɗe gate kuwa ya ga ashe dukansu ne suke shigowa a jere. Shi Mahfud daga wajen Sara ya wuce ofis ɗin Hajiya Bili ya dawo tare da su. Ai kuwa ko iya jira su gama fakin bai yi ba ya sa ido yana duban waye na ukun. Su kuwa sai murmushi suke masa daga ciki, dama tun bayan wayansu kafin zuwan Mahfud ba su sake magana ba. Mahfud ne ya fara fitowa suna haɗa ido Yazid ɗin ya wani saki ƙara mai ɗauke da murna yana cewa, "My brother. Freedom is back." Ya taho da gudu cikin azaba farin ciki yana dariya yana buɗe idanun shi. Duk sai da aka fashe masa da dariya, shi kansa Mahfud sai da ya kasa cewa komai. Wani runguma suka ba wa juna mai cike da so da shakuwa. Yazid ko iyayensa bai yi saurin yi musu hawaye ba, amma idanunsa sun cika tam da hawaye murnar ganin Mahfud. Freedom dama yake ce masa, ma'ana ‘yanci kenan, sabida abubuwan da ya masa sosai a lokacin da suke ƙananu.
Shi ya koya masa karɓar 'yancinsa a can da suke makaranta. Kowa sai murmushi yake yadda Mahfud yake tambayar Yazid ɗin ya yake kamar ƙaramin yaro. Shi kuwa daɗi yake ji, ya riƙo hannunsa tam yana cewa mom ɗin shi. Me yasa bata faɗa masa Mahfud ya dawo ba? Da tuntuni ya dawo gida wajen ɗan uwan shi. Cike da farin ciki suka shige ciki. Kamar zuciyan iyayen zai fashe da farin ciki ganin su haka suke ji. Ranar ba su yi bacci ba sai wajen ƙarfe 3, hira kawai da taɗinsu suke a ɗakin Mahfud ɗin Yazid ya kwana. Washe gari Hajiya Bili yake tsokanarsa cewa rabansa da ya kwana a nan gidan tun ranar da ya dawo daga asibiti. Mahfud cikin kula yake tambayar ta, dama ya yi kwanciyar asibiti ne, me yasa baka faɗa min ba? Ya ce, ba Freedom, ai layinka baya shiga ne, kar ka damu, wani ɗan ƙaramin accident ne na samu. Mahfud ɗin da ke kallon shi ya ɗan sauke ajiyar zuciya. Alhaji Nafi'u a nan ya sa baki ya ce, ka san kuwa ina alfahari da kai? Duk wani abu da na kai, kai ne sila. Sai na ga kamar kai ne da a lokacin da kake ƙarami a wannan kes ɗin da ya faru a makaranta. Dariya Yazid ya duk da ma ya ɗago kes ɗin, amma kuma bai tabbatar ko Mahfud zai tuna ba. Shi kansa ya san Mahfud ya shiga matsala wajen bayyana gaskiyar mutane kala-kala. Amma shi abin da ya taɓa yi kenan mai wahala a rayuwarsa, mace kuma ya gani yake kamar yayi na ƙarshe kenan. Hajiya kuwa sai murmushi take, musamman da ta ga duka biyun sun haɗa ba da hankalinsu suna jin baban yana magana. Mahfud cikin damuwa ya ce, Yazid ɗin ya yi duk ya yi wannan, Dad? Ya dube shi ya kuma cewa, ina fatan dai ba abin da kake ji a jikinka ko? Da gaske yake, amma sai dukansu suka fara mishi dariya, musamman Yazid da yake yi har yana kulewa. Abin watanni nawa gaba ɗaya, kusan wata 9 ba wa, ai na warke, ba abin da ya same ni, ka gani? Ya ɗan ɗage hannunsa cikin wasa yana dubawa. Mom ɗin sun ta ɗan ja kumatun Mahmud ɗin ta sa shi murmushin dole da cewa, ai na ce ɗan ƙaramin accident ne, ba wani ciwon da ya ji. Dad ɗinku ne ya so ya faɗa ma labarin, amma kawai ka manta. Na ma dariya suka yi duka suna shan mamakin yadda Mahfud yake damuwa akan abu ƙalilan, yana da mutunci sosai. Haka suka sake shirin su, shi kansa ya ji daɗin kasancewarsa a gida tare da iyayen shi. Ya san in ba ciwo ko wani abu ba, ba samun wannan time ɗin yake ba. Alhaji Nafi'u da zai fita shi da matarsa yake cewa Yazid ya kamata ya leƙa ofis ɗin shi inda suke da Sara, cewa Hajiya Bili yau za ta shigo ta duba su. Amma sai ya turje sam akan cewa zai tafi da ɗan uwan shi gidansa. Ai dan su sun gan shi ne sun gaji da shi, shi bai gan shi ba. So ya kamata ya zamto ranar gaba ɗaya suna tare, dan dole suka yi masa wannan uzurin. Bayan tafiyarsu da awa 1 suka fice suka je gidan Yazid ɗin. Sara ta damu sosai da ta ga jiya Mahfud bai kira ba, gashi har an yi sallar azahar ba ta ga kiran shi ba. Ko dai ya yi fushi ne, ta raya a ranta cikin damuwa. Su kuwa a nan gidan Yazid sam ya hana shi taɓa komai, sai shirman su suke. Mahfud ya ba shi labarin new family ɗin shi da duk abin da ya faru a shekarun nan, ciki har da haɗuwan shi da Sara, sai dai bai faɗa masa sunanta ba. Kawai dai da wannan sunan nata Heroine ya gaya mai, bai faɗi direct sunan ba, kamar yadda suke faɗa ma juna. Yazid ya yi murna sosai da ya ji Mahfud ya kawo maganan mace. Sai ya ji shi wani iri har ya furta, sai ya shiga damunsa a kan sai ya faɗa masa labarinta, kamar haɗuwansu da salon soyayyarsu da sauransu. Shi kuwa Mahfud sai ya kasa masa magana a kalma guda, yana juya maganar kamar yana jin kunya. Sosai Yazid ke dariya a ranar, ji yake kamar cikinsa zai yi ciwo. A kyau, tsari da duk wani abin duniya da yake ji da shi, ya san Mahfud ya fi shi har gaban kowa. Amma sai yana shan mamaki har yau Mahfud ɗin yana kunyar mata sosai. Gaba ɗaya Mahfud bai taɓa kwana da mace ba, da shike Mahfud ɗin ya gaya masa cewa soyayyar nasu da Heron bai tsaya ba, amma kuma yana fatan za ta amsa mishi.
Ya sa Yazid cikin tsokana yake cewa, "Kuma wai a hakan tana son ka? Tab, ka ce ala anti. Antin nan ma gaba ɗayanta ba ta da wayo." Dariya Mahfud ya ɗanyi yana bin sa da ido irin wato don bata amsa ba shine na dawo haka ko? Yazid ya ci gaba da cewa, "Eh mana Freedom, ai dan baka chilling da 'yan mata ne, da ta ganka da mata kala-kala da tuni ta amshe ka. Gaskiya dai ina jin kunya. Wato wai mutumi na ko? Kai irin muminin nan ko?" Mahfud ya murmushi bai ce komai ba. Yazid ya miƙa ya ce, "Come on, mu tafi mana. Gaskiya ba zan iya sauraron ma mace ba. Ba zan iya wani jiran amsa ba, kawai sai wani lokacin. Dube ka Freedom, ai ka wuce mace ta gaya ma wannan." Kawai ya yi tsaki, murmushi kawai Mahfud ya yi irin ba za ka gane ba ne. Ita ta musamman ce a wajena. Ya ɗan sosa kai ya ce, "Eh, kai ma ka san suna da yawa, amma akwai wacce nake ɗan so a cikinsu. Kuma sunanta Safina." Murmushi Mahfud ya yi jin Yazid ya ce akwai wadda ya fi so a ciki sunanta Safina. Ya ce gaskiya sunan ya yi, ya yi dariya ya ce, "Ƙwarai kuwa." Haka suka ci gaba da hirarsu har ya nuna Mahfud hotunansa da Safina. Washegarin ranar ma ya kasa zama sai da ya bi shi suka kwana a can gidansu. Da asubahin fari ya dawo ya shirya. Bai je ofis ba sai ya wuce wani gida can inda ba wanda ya sani sai shi sai iyayen shi. Sabo ne wanda ya gina da kuɗinsa cewa idan ya yi aure zai sa matarsa a nan ɗin. A nan ya zauna ya magana shirye-shiryensa tsaf, ga shi wajen shiru ne, babu motsin mutane da yawa. Falo Chinese carpet ne kawai mai laushi da wall screen. Sai a can upstairs bedroom ne ma gado ne kawai, babu komai bayan shi. Ya isa wannan gidan tun ƙarfe 10 na safe sai ya samu waje ya zauna shi kaɗai kan kujera. Yana tunanin yadda zai shirya faruwan komai. Murmushi kawai ya can ya shiga rubuta saƙo mai ɗauke da abubuwa da dama. Sai da ya sake sauke wani murmushi da ya ga saƙon ya isa wajen Sara. Ita kuwa Sara hankalinta baki ɗaya na kan aikin da ke gabanta. Duk da dama yanzu ta gama amsa kiran Mahfud. Tunaninta ne ya yi hankali tana aiki sai wayarta ya ƙara shigowar saƙo. Ta kai minti 20 ba ta ɗaga ba saboda ta ɗauko ko Mahfud ɗin ne. Za ta iya ɗaure komai daga wajen komai, amma Mahfud dole ta kare zuciyarta daga wani lokaci saboda tana ganin son da take masa ita kanta ba ta san wani iri ba ne ba. Bayan ta sa hannu ta ɗauki wayar, abin da idonta ya soma nuna mata shine suna Yazid. Kamar ƙirjinta zai fita saboda mugun bugun da ya yi. Afujajen ta sa hannu ta buɗe ta shiga karancewa. "Surprise package ne for you." Sai aka rubuto adireshin. Ta sha mamaki matuƙa ganin babu Hafsi a nan ta gaya mata. Ga Yazid yau ya turo mata saƙo amma adireshin da ta gani ba nashi ba ne. Kamar za ta tashi sama da ruɗani da murna, amma sai ta kasa. Ta yi nan ta yi can, sai kawai ta bar aikin gaba ɗaya ta wuce inda adireshin yake. Waje ne mai ɗan nisa sannan kuma babu hayaniya sai iska da daɗa da take sauka. Ginin ya yi kyau na fitar hankali. Daga bakin gate in banda mai gadi ba wanda ta gani. Shiru take tafiya tana dube-dube har ta kai matakalar da zai kai ta ciki. Daga windon saman yana kallon ta sai ya taɓa baki ya murmushi. Tana buƙatar ganin shi, ya gani shi ma. Sama can ya haura ya kame kan wani relaxing chair. Dama ya shirya tsaf cikin wani plain sky blue shirt ɗin shi. Wadda ta kasance shara-shara ce surar jikinsa sosai yana fitowa. Sai farin wando da ya buɗe button aƙalla huɗu a ƙirjinsa a buɗe. Kan wani relaxing chair ya kwanta luf-luf. Ya kau da kai kamar mai cikin wani yanayi na tsumayi. Tahowa take tana ƙare ma empty house ɗin kallo, riga da wando ne jikinta na dark royal blue suit. Sai white shirt ɗan ƙarami ta ciki da half hijabinta shi ma. Jin shiru ya yi yawa ya sa ta ce hello cikin sanyin murya tana daɗa dubawa.
Haka yana jin ta tana zaga ko'ina tana neman shi. Sai daga bisani ta sake jin ƙarar shigar saƙon shi, ta tuna da kyau ta gane inda ya yi mata kwatancen ta zo. Shirin wajen baki ɗaya sai da ya sa ta tsorata, amma haka ta daure har ta kai kan balcony. Lo and behold, Yazid ne da kanshi a kwance kamar bai san da shigowarta ba. Ta buji farin cikin ganinsa, amma kuma tana jin haushinsa kaɗan a ranta. Bai motsa ba ta ƙaraso kusa da shi ta tsaya tana kallon fuskar shi. Jin ta ɗan rusuna gaban shi ya sa ya wani yunƙuro ya ɗago, suka haɗa ido da juna. Hawaye ne suka ciko idanunta a yayin da ta tabbatar da shi ɗin ne yau a gabanta. Sai ta ji ta haura dokin zuciya har za ta miƙe ta tafi, da sauri ya jawo ta ta faɗa jikin shi. Bai bari ta yi magana ba ya ci kwikwiye ta cikin wani salon shauƙin so da tun da uwarta ta haife ta ba ta taɓa ji ba. Riƙo ne mai ɗauke da salon maganganun lallami da zuciya da kuma ƙauna. A hankali take hawaye, shi kuma nishi ya saukewa kaɗan a kunnenta don so yake ya yi controlling zuciyarta. Lokaci ya riga ya ƙure, ƙarfe 3 ne na yamma. Cikin masifa ta tashi ta ɗaura fuska ta ɗaure hannu ta ce, "Me yasa ka kira ni nan, Yazid? Me yasa me kake so ka gaya min? Ina son in tafi." Ya ɗan ɗau lokaci yana dubanta, daga bisani ya taso bata ma sani ba sai ji ta ya sauke kansa a gefen kafaɗunta ya kuma rungume ta cikin wani yanayi ya soma ce mata ya dawo ne daga yawon ya dawo yawon fahimtar kansa, shi ba za ta yafe masa ba ne. Ta ɗago ta kalle shi cikin masifa da ɓacin rai ta ɗauke da kallon rashin fahimta ta ce, "Yawon fahimtar kanka kuma, wannan me yake nufi kuma? Kusan wata kenan ban san inda ka shiga ba, sai yanzu ne ka zo ka bani wani dalilin ka tafi yawon neman kanka. Wato me hakan ke nufi? Baka damu da yadda zan ji ba ko?" A ɗan dame ya riƙo hannunta da yake rawa, ya juyo da ita suna fuskantar juna, ya san tana so ta gaya mishi. Ta yi kewarsa sosai, amma don dole ta nuna fushinta duk da ya sammaci waɗannan. So bai damu ba, kawai dai yana son ya san yadda zai controlling ɗinta ne, baya son abin da ya shirya mata ya wuce yau ɗin. Ita kuwa sai huguwa take tana fushi, amma ta kasa ɗagowa su haɗe idanunsa. Da ya ga tabbas ta yi fushin da gaske ne ya ɗago fuskarta da kanshi ya ce, "Sara, ban damu ba idan za ki ce na yi wasa da zuciyarki. But amma ina son ki sani, tafiyan nan ya zamto min dole na yi shi. Don ke na yi, Sara, ina son ki sosai kuma ina so na tabbatar da hakan." Tuni ya kwararo da ɗan siririn hawaye ya daɗa riƙe ta cikin damuwa da son ta san da gaske yake. Ya ce, "Na tafi ne sabida na sani wani irin mutum ne a zuciyarki. Sannan na ba da kaina daman ɗaukan alƙawarin da zan miki na har abada. Shi don haka yanzu wasa ya ƙare. Don Allah za ki iya bani dama na gyara kuskuren da na yi? Na so a ce za ki gane ni mutum ne da bai iya son abu ba. A gaskiyar magana shi ne ina jin ina son ki har ƙarshen rayuwata. Sai dai tsoro da fargaba ya sa dole na tabbatar zan iya da duk wani commitment ɗin da zai zo min a kanki. Sara, ina son ki san duniyata, ke ce kuma sarauniyata a cikin masarautata, don Allah ki karɓi soyayyata." Ta uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.